Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 31, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu kamar wasa, aka sake shafa wuni, aka shiga kwana na biyu, ba shi babu labarinsa. Nan fa hankalinta ya yi mummunan tashi, gashi bata san wa za ta nufa ta gaya wa ba. Maman Halimatu ce ta yi sallama. Jauhar ta saka hijabi ta fito tana murmushin yaƙe, ta ce, "Maman Halimatu, sannu da zuwa, shigo." "A'a, ba shigowa zan yi ba. Abbansu yana nan bai fita ba, bai ma san na shigo ba." Na ce, "Kin kusan an kama mijinki?" Gaban Jauhar ya faɗi, ta ce, "Yaushe? A ina? Wa ya gaya miki?" "A bakin su abban Halimatu na ji. Cune aka yi masa aka kama shi. Amma dan Allah kar ki gaya masa waɗanda suka sa aka kama shi ɗin, dan Allah, na gaya miki ne, na san baki sani ba." Tuni idan Jauhar ya cika da hawaye, sai ta ce, "Ayya, me yasa abban su Halimatu ya haka? Wallahi babu abin da zai wa wani, ba ruwan shi da kowa idan ba taɓa shi aka yi ba. Ina aka kai shi? Don Allah gaya min, ban ma san inda zan nufa ba." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yana Anti Daba, can aka kai shi." "Menene kuma Anti Daba? Ina ne?" "Can inda ake kai 'yan daba. Ki shirya ki je ki duba shi." Ta ce, "To, na gode." Bayan tafiyar maman Halimatu, take sai ta ji haushin Malam Lawan ya kama ta. Ta yi tunanin ko gidansu za ta je ta faɗa, ta amma sai ta ga idan ta yi haka kamar ta tozarta kanta ne. Don haka sai ta fasa, ta ɗora girki, ta gama, ta shirya, ta zuba a flas, ta bi kwatancen da maman Halimatu ce mata. Su kansu yanayin jami'an tsaron wurin tsoro suka bata. Ba ta taɓa zuwa police station ba. Ta gaishe su cikin girmamawa, sannan ta ce, "Don Allah wani nake nema." "Wa kenan?" Wani ya tambaye ta. "Alamin sunansa." Ɗan sanda ya ce, "Anya kuwa ba mai irin wannan sunan da muka kama?" Ta ce, "Don Allah, nan aka ce min an kawo shi. Don Allah ofisa, ku duba min." Na kusa da shi ya ce, "Ko Baifa take nufi?" Ta ce, "Eh, shi mai dogon zamani." "To ya aka yi? Me zaki masa?" "Wurinsa na zo, makwabciya ta ce ta ce min cune aka yi masa aka kama shi. Wallahi bai yi komai ba." "Ke, ya aka kika san bai yi komai ɗin ba? Wace ce ɗinsa ke? Ni tun da muke kama shi ma ban taɓa ganin wani ya zo wurinsa ba, idan ba ire-irensa ba ko kuma yaran ubangidansa ba." Ta ce, "Mijina ne." Sororo suka yi suna kallon Jauhar. Kyakkyawar yarinya ƙarama da ita haka. Ke kuma auren soyayya kuka yi? Jama'a, kun ga matar Baifa. Yaushe ne kuwa zuwansa na ƙarshe aka fito da shi aka ce aure zai yi? Waiwayowa suka yi suna kallonta, sai ta sunkuyar da kai tana fatan Allah ya sa su bata ta gan shi. Ɗaya daga cikinsu sai ce, "Ku fito da shi ta gan shi." Amma dai Baifa ya yi asara. Daga yin aurensa har ya sa 'yar mutane fara sintiri saboda shi. Sororo ya da ya hango ta cikin hijabi. 'Yan sanda suna taimata tambayoyi. Tana ganinsa sai ta yi ajiyar zuciya. Ya ƙaraso gaban kantar ya kalle ta ya ce, "Me ya fito da ke?" "Kwana biyu ba kana. Ban san inda kake ba. Sai yau ake gaya min, ni ban ma san kama ka aka yi ba." Ya sake kallonta sai ce, "To ware, koma gida." Jauhar ta ce, "To in koma? Kai fa ba sakinka za su yi mu koma ba?" Alamin ya ce, "Ke, tafi na ce, kuma kar ki sake zuwa wurin nan kina mace. Ware!" Haushi ne kama ta yadda yake mata korar kare, shi dai ba a masa abin arziki sai hantara. Ta ɗora leda ɗauke da flax ɗin abinci ta ce, "Gashi abinci ne na maka." Sai ya ɗan yi shiru yana kallonta. Tun da ya fara rashin jinsa ba mai tunawa da shi, ba wanda yake ka masa ziyara ko abinci, idan ba su Walid ba, sai kuma ita da ta ka yanzu. "A yau za mu ci girkin amarya, to amma fa hajiya sai kin fara ci kafin ya ci." Bai saurari ɗan sandan ba, sai ya ɗauki abincinsa ya koma gefe. Ya buɗe, ta yi sauri ta zagaya, ta huda ruwa fiye wata ta ce masa, "Ka fara wanke hannunka." Kamar ya share ta, sai kuma ya bata ta zuba masa ya wanke. Ya sa hannu ya fara cin abincin. "Akwai sauro ne wurin? Na ga kamar ya cije ka, jikinka duk cizon sauro." Ya ansa yana ci gaba da cin abincin. "To yaushe za su sake ka?
Kar ka yi rashin lafiya saboda cizon sauro. Shi da ya shiru yana cin abincinsa. Ya gama ci, ta ba shi ruwa ya karɓa ya zuƙe. Ta ƙara masa wani ya shanye. Ta ce, "Ofisa, to za ku sake shi? Bai fa yi laifin komai ba." Ke, da wiwi aka kama shi da ƙwayoyi. Sai ki ce mana bai komai ba? NDLEA za mu kai shi. Jauhar ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri, ba zai ƙara ba insha Allah. Masta, ka ba su haƙuri su ƙyale ka mu tafi." Miƙewa ya tsaye sai ya nufi hanyar komawa cikin sel. "Ofisa, to idan na siyo maganin sauro da ashana, za ku bar shi ya kunna?" Gaba ɗaya sai ta ba su tausayi. Sai ɗaya ya ce, "Sayo." Ta juya ta fita da sauri, shi kuma sai ya tsaya ya waiwaya ya bi bayanta da kallo. Vaifa, dan Allah dan Annabi ka ba mu labari. Wurin wannan bokan ka kai 'yar mutane da iyayenta har suka aura maka 'yarsu? Shi dai sai ya ƙarasa ya koma cikin sel ya yi zamansa. Ba a jima ba, sai ga ta da maganin sauro da ashana. Suka karɓa a nan kan kanta suka ce ta tafi. "Don Allah ku bari in sake ganinsa." Ke, wuce ki bar nan, kar ki dame mu. Don ma an bari kin gan shi? Bata karaya ba sai ta sake cewa, "To ana ba shi abincin? Zan iya kawo masa na dare ma?" Au, uban wa kika ajiye nan da zai ba shi abinci? Ware ki ban nan da Allah. Jiki a sanye sai ta ce, "To zan tafi. Ga wannan dan Allah ofisa, ko biredi ku bashi." Ta ajiye musu 500, sannan sai ta ce, "Don Allah kuma ku yi haƙuri, kar ku kai shi NDLEA don girman Allah. Insha Allahu zai daina, ba zai ƙara ba ma da yardar Allah. Je ki kawo 50,000 sai mu sakar miki shi." Ta yi shiru, har ga Allah ba ta da ita, ba kuma ta da dalilinta, amma sai ta ce, "To zan kawo, amma don Allah kar ku kai shi, zan kawo muku insha Allahu." Ta fito daga wurin tana tunanin ina za ta nufa ta samo 50,000 a sake shi. Tun da ta hawa daidaita sahu tunani take yi ya za ta yi ta samu 50,000 ta kai domin a sako Viper. Ta san muddin aka kai shi NDLEA, kes ɗin tsayi zai yi. Ba za ta Musa cewar an gan shi da kayan maye ba, tunda dai yana sha. Ta koma gida ta yi sallah, amma abin duniya ya ishe ta. Ta kasa koda cin abinci, tausayin Saddi ya cika mata zuciya. Jikinsa ya yi ruɗu-ruɗu da cizon sauro, gashi alamu sun nuna ba ma abinci ake ba shi ba. Baba kuwa abin duniya ya dame shi, yadda ya ji kunya idan iyayen Alhaji Mu'azzam, a ce sun kawo kuɗi sun gama magana, amma ya aurar da ita ga wani ko gaya musu bai ba. Ya rasa me yake masa daɗi, har sai da Zakiya ta fahimta ta ce, "Babansa Saifu, wai lafiya kuwa? Tun da kai baƙi jiya, gaba ɗaya ka kasa samun nutsuwarka." Ya sauke numfashi ya ce, "'Yan uwan Alhaji Mu'azzam ne suka zo suna bayar da haƙuri a kan jin shiru da suka yi. Wai za a yi mata biza a yi auren a tura ta can." Waro ido ta ce, "Sai kuma ka ce musu me?" "Na aurar da ita." Ya yi magana a sanye yana sake jinjina wautar da yi. Ba a haka fa, sai ka ce musu Allah ne ya kaddara hakan, amma akwai yayyanta. Ko Hafsa ba sai a mai gurbinta da ita ba? Hafsa ba tafi Jauhar kamai ba ma? Ai bai kamata a bari ya tafi haka ya tsallake gidan nan ba. Zakiya, kun saka na yi abin da yake damuna, na cuci ‘yata ba gaira ba dalili, na aurar da ita ga mutumin da ba na kirki ba. Na rasa yadda aka yi lamarin ma ya faru. Kunyar haɗuwa da Jauhar ɗin ma nake yi, na kasa komawa gidanta, zuciyata zafi take min. Zakiya ta ce, "Jauhar fa an gama babinta, sai a fuskanci ‘yan uwanta, bai kamata a bar mutumin nan ya tafi haka ba." Zakiya, don Allah ki bari in samu nutsuwa. Ni ban san ma me yake damuna ba, don Allah ki bar ni in ji da abin da yake damuna mana. Ta kwantar da murya ta ce, "Ba wani abu da yake damunka, kai ne dai kake neman ɗora wa kanka matsala. Amma komai mai sauƙi ne, idan ya dawo ba sai a lallaba a bashi Hafsa bai aura." Baba ya ce, "Na ji, amma dai yanzu ki ƙyale ni." Ya ɗauki hularsa ya saka ya fita. A tsakar gida ya tarar da su Surayya, aiki duk ya kace musu, aiki ba aiki ba, wanda da Jauhar na nan ita kaɗai take yi, suna mimmiƙe kamar kifi a firiji.
Suna tai masa dawo lafiya, sai da baya ya tsaya. Ya kalle su ya ce, "Surayya, kun je gidan ƙanwarku kuwa kun gano ta?" Duk suka yi shiru suka kasa ansa masa. Ya kamata ku je ku ga inda aka kai ta, ita ma ai sai ta ji daɗi. Mama ta fito daga kicin ta ce, "A fa, ka san dai yadda mijin nata yake. Ba zuwa gidan ne ba a sanyi ba, kar mutum ya je ya illata shi ne." Ya shiru bai ce komai ba. Jauhar kuwa kasa nutsuwa ta yi, har sallar nafila ta yi musamman tana fata Allah ya sa kara kai Alamin NDLEA. Di yadda ta kai ga tunani sai ta rasa mafita, bacci ya gagare ta. A gidan maya ta kare da sauro, ina ga shi da yake can. Ta yi ta fata Allah ya sa su saya masa biredin nan su bashi. Sai kuma ta tuna bata ba da kuɗin da za a siya masa ruwa ba. Gaba ɗaya sai ta shiga damuwa. Haka dai har garin Allah ya waye. Sai ta ji ƙarar babur ɗin Malam Lawan alamar ya fita. Tana ta tunanin ko shiga za ta yi gidan ta yi wa maman Halimatu magana, ko akwai taimakon da za ta iya mata. Tana cikin tunanin sai maman Halimatun ta shigo. Suka gaisa, Jauhar ta ce, "Yanzu nake tunanin zuwa wurinki." Maman Halimatu ta ce, "Yaya, kin same shi ɗin?" "Eh, yana can. Sun ce sai na kai 50,000 sannan za su ba da belinsa. Amma wallahi ba ni da ita. To yanzu ya za a yi?" Jauhar ta ce, "Wallahi ban sani ba, shine nake ta tunani." "To ki kira gidanku mana ki faɗa." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, daga yin aure sai na fara kai musu complain. Ai gara dai na rufa masa asiri na samu ya fito." Ai kuwa Jauhar sai ki yi tunanin inda zaki samu kuɗi. Sai ta saurin cewa, "Don Allah ko akwai wanda zaki haɗa ni da shi ya sai kafet ɗina?" Ta ɗan yi shiru sannan sai ta ce, "Eh, akwai wata dillaliya kusa da titi gidanta yake." Cikin ɗoki Jauhar ta ce, "Mu je ki raka ni, maman Halimatu." Shikenan. Amma Jauhar, kina me kika auri mutumin nan? Gashi daga aurenki kin fara wahala, da kyanki da ƙuruciyarki kin auri wanda zai wahalar da ke. Jauhar ta murmushi ta ce, "Maman Halimatu, ku daina aibata shi don Allah, ku dinga yi masa addu'a. To Allah ya kyauta." Jauhar ta sa hijabi suka tafi gidan dillaliya, sai dai bata nan. Aka kira ta a waya ta ce sai yamma za ta dawo. Za ta biya gidan maman Halimatu su je gidan Jauhar ɗin. Wani ranar Jauhar kamar ta yi hauka saboda dillaliya ba ta zo ba, sai tunanin halin da yake ciki take yi. Sai wajen ƙarfe 5 sannan ta zo, ta ga kafet ta ce za ta siya 10,000. Maman Halimatu ta ce, "Haba Sahura, wanne irin 10,000? Bai fi sati 2 ba fa, sabon safa kusan 60,000 ake sayarwa. To ku ɗauka kumiyar kasuwar mana, tunda an rigaya an shimfiɗa ai ya zama tsoho." Jauhar ta ce, "Ba komai, na yadda." Ba ta da burin da ya wuce ta ga Alamin ya fito. Sahura ta ce, "Saboda kin ban tausayi na siya 12,000, bari in baki kuɗin." Maman Halimatu ta ce, "Wallahi Sahura, shi yasa da yawan ku ba ku arziki dillalai. Duk cuwa-cuwa taku a tsiyace kuke mutuwa." Sahura ta ce, "Oho miki dai." Ganin ta fito da kuɗi da yawa sai ya sanya Jauhar shiga kicin ɗinta, ta ɗauko blender da set da tukwanenta masu kyau, ta ce wa dillaliya su ma ta saya. Maman Halimatu ta ce, "Jauhar, idan 'yan gidanku suka gane kin sai da kayan ki fa?" Sahura ta ce, "Wallahi uwar su Halimatu, ke yar bakin ciki ce, ke kika siya mata?" Jauhar kamar ta kuka sai ta ce, "To ya zan yi maman Halimatu, ba na son zaman sa a wurin nan, sauro ma kawai ya ishe shi." Sahura ta ce, "Allah sarki yarinya, Allah ya mayar da alkhairi, idan an tashi sai da wasu ma ki kira ni." Da ƙyar ta ba wa Jauhar 24,000 gaba ɗaya, wanda aƙalla sun kai kayan 100,000 da wani abu. Ƙoƙarin nemo wani abin take, maman Halimatu sai ta hana ta, ta ce bari gobe ta je station ɗin, za ta ba su haƙuri ta ce musu abin da suke da shi kenan. Jauhar ta ce, "Kina ganin za su karɓa kuwa?" "Za su karɓa mana, aikin yi ƙoƙari." Kamar ta janyo wayewar gari, ta dinga addu'a Allah ya sa su karɓa su sake shi. Da wuri ta gama komai, wurin ƙarfe 10:30 ta fita. Shi ma maman Halimatu ce ta hana ta fita da wuri, ta ce da ita ba da wuri suke zuwa ba. Suna ganin Jauhar suka ce, "Madanya aka yi ne, kin sake dawowa ganinsa ne?"
Ta ciro kuɗin ta ce, "Gashi, don Allah yallaɓai ku sake shi, su kaɗai na samu, don Allah ku yi haƙuri." Ya zuba mata ido ya ce, "Shekarar ki nawa ne?" Ta ce, "Na kusa shiga 17, don Allah ku yi haƙuri." "To ai ba za mu iya baki belinsa ba, kin ga mace ce ke kuma yarinya. Allah ya sa ya daina abin da yake yi ko don saboda ke, karɓi kuɗinki, ba za mu sake shi akan wannan kuɗin ba, kotu ma za mu kai shi." Kawai sai ta sa musu kuka, "Don Allah ku yi haƙuri, ba zai ƙara ba, don Allah kar ku saka a kai shi prison." Ɗaya daga 'yan sandan sai ya ce mata, "Yi haƙuri ki daina kuka, da wasa yake miki, an zo belin sama, ke kike tayar da hankalinki, ko mun kama shi ma za mu sake shi." Kasa daina kukan ta yi, hannunta riƙe da kuɗin, sai wani ɗan sanda ya fito, da alama babba ne, bayansa kuma Walid ne da Alamin da wani mutum. Wata irin ajiyar zuciya ta yi, ta zuba fuskarsa ido, fuskar da take ɗaure babu walwala. Walid ya ce, "Kai baifa, wannan ce yarinyar da ranar nan fa a gidanka ta min rashin mutunci. Wannan fa me aka yi mata take kuka?" "Sa, matar baifa ce." Ya kalle ta ya ce, "Hajiya, me aka yi miki ke kuka?" "Ce mun suka yi in ka 50,000 za a sake shi, na kawo kuma suka ce min wai kotu za su kai shi." Ta ƙarasa maganar tana sake fashewa da kuka cike da yarinta. Ya kalli 'yan sandan ya ce, "Waye ya ce ta ka 50,000?" "Sorry sa, don ta daina zuwa aka gaya mata haka." Nan take sai ya hau musu faɗa, suka dinga ba da haƙuri. Alamin kamar bai santa ba sai ya gaba. Da sauri ta bi bayansa tana masa magana, sai ya shiru. Walid ya ce, "Haba mai dogon zamani, ka tsaya ka saurare ta mana." A fusace sai ya waiwayo ya hauta da masifa, "Ban ce miki karki sake zuwa nan ba? Kin san suwa ake kawowa nan gurin? Mutuncinki ne a ganki a nan?" Sai da ta ja da baya a tsorace ta rufe fuskarta saboda razana da masifar da yake mata. "Wai Aminu, me yasa kake yin haka? Da uban waye ya damu da kai yake ta taka? Macen kenan haka zuciyarsu take, ko dan matar gidanku ba ta da kirki haka kowa ma yake." Tsaki yayi sai yayi gaba. Walid ya ce, "Ya haƙuri mu je, rabu da shi, ya je can ya ƙarata, kar ki sake ta da hankalinki saboda shi." Suka tara a daidaita sahu suka tafi gida. Da suka je gida sai ta shiga gidan ta bar shi da Walid. "Aminu, don girman Allah ka rage jaraba, kalli yadda duk ta rikice saboda kai, kar kai wasa da damar da ka samu har ka sa ta tsane ka, don Allah." Ya tsaya ya ƙare wa ƙofar gidan Malam Lawan kallo, ya yi kwafa ya shiga gidan ba tare da ya tanka Walid ba. Jiki na rawa, ba tare da ta yi fushi ba sai ta kawo masa ti da biredi. Ya gama baccinsa ya tashi ya wanka, ya ga ta kafa masa kusar rataye soso a banɗakin. Ya zagaye ya yi tsaki, ya yadda soson a kan sabulun ya fito. Ya canja kayansa ya fito falo, satar kallonsa take yi kamar ya ƙara kyau. Kwana biyun da ya tsare baya shan komai, kamar ya yi kyau sosai, sai murna take yi ya da gida. "Ke," ta ɗago ta kalle shi, "me sunanki ne?" "Jauhar." Ya kalle ta ya ce, "Me? Angela?" Murmushi ta ce, "Angela kamar wata mage? Sunana Jauhar." Guntun tsaki ya sai ce, "A sa muku normal suna, sai a sa muku wani kyale-kyalen banza da iya yi, ni ba zan iya faɗa ba." "To ka kira ni da Fatima ta mana, Fadimatu Zahara." Wani irin zirr ya ji a jikinsa. Fadimatu Zahara, sunan mace mai girma da daraja a idansa, ummarsa a bar ƙaunarsa, duk da bata duniyar, amma idan ya ji sunan har wata tsima yake yi. Ya maze, ya ƙarewa falon kallo ya fita tsakar gida zai wuce, sai ya kalli kicin ɗinta sannan sai ya ce, "Zo nan." Ta fito ta ce, "Gani." "Wa kika siyarwa kafet ɗinki da kwanukanki?" Gabanta ya wata irin mummunar faɗuwa, ya aka ya gane, ko ya sani, sai ka ce aljani? Ya kare mata kallo ya ce, "Ina jinki, ya aka yi kika samu kuɗin da kika kai? Ina abubuwan da na tambaye ki?" Idan kika yi min ƙarya kuma jikinki zai gaya miki. To nan ne ƙarshen kashi na 31 na littafin Ƙarfe a Wuta. Mu je kashi na 32 don jin ci gaban littafin. Madalla, muna godiya da bibiyar mu da ake a cikin wannan labari.